Shi Technology Incubation Hub wuri ne wanda ake ƙyanƙyasar idea, kamar kai tunanin kawai kana zaune kai tunanin zan iya yin kaza, zai mana maganin kaza a cikin al'ummarmu. To idan ka zo wurin Technology Incubation Hub, a nan ne za a ƙyanƙyashe ita wannan ideyar a ga za ta iya zama solution, wato abin da zai zo ya kawo wani canji a cikin al'umma, ya magance wata matsala. Sunana Aisha Tofa, ni ce founder ɗin Startup Kano Limited. Abin da ya bani ƙarfin gwiwar fara wannan kamfani passion ne, wato sha'awar ci gaban al'umma. A lokacin da na gama karatu na realizing cewa babu aiki. Sannan kuma sai nake ta tunanin su ma waɗanda suke tasowa daga bayanmu su ma ba su da aikin yi. To sai na ce bari na ƙirƙiri wani abu da zai taimakawa musamman matasa da mata yadda za su samu abin yi kuma su ma su taimaki kansu. So a nan ne na haɗu da waɗanda muka kafa kamfanin tare, kuma muka ga cewar technology, wato kimiyya da fasaha, ita ce abu da take ja da duniya ta kusan kowane fanni. To sai muka ce za mu fara Technology Incubation Hub. So kaɗan daga cikin manhajoji da wasu suka zo daga cikin gidan nan suka fara yin su har suka fice a yanzu, akwai Skooler. Skooler manhaja ce wacce take koyarwa da yara karatu daga kan waya ko tab, amma ta hanyar game. Akwai Notino, shi Notino manhaja ce waɗanda mutane za su riƙa zuwa kamar yadda za ka hau YouTube kai course, to haka za ka hau Notino amma shi da Hausa. Akwai Zenest, shi kuma manhaja ce da ake sai da su katin waya, katin wuta da sauransu. Akwai Exil Health, wanda shi kuma hospital management system ne. An tsara wa asibitoci yadda za su mai da komansu ya zama online a sauƙaƙe. Idan mara lafiya ya je ganin likita, kawai idan ya rubuta, idan ya tafa sunan shi ko wani code haka, zai fito masa da duk wani tarihinsa na rashin lafiya da sauransu. So kaga a sauƙaƙe zai ga ina aka kwana kuma a ina za a ci gaba. So kaɗan daga cikin manhajoji kenan da suka fito daga gidan nan. To kaga akwai annual conference da muka yi a baya, mun yi shekara 5 muna yin sa, wato Women Founders Conference. Conference ne wanda muke tara mata, saboda in ka duba matsalar ma arewa yawanci mata ne ba a jawo su su shigo wannan abu. So shi sa muka yi focusing akan mata, muka fi mai da hankali akan su. So shi wannan taro da muke kowace shekara, muna samun akalla mata 1,000 suna zuwa a kowace shekara idan muka yi shi. So mukan kira mata da suka yi fice ba ma a Kano ba kawai, a Afirka gaba ɗaya ko in ce a duniya. Kaga mun kira Hajiya Amina J. Muhammad wacce take Majalisar Ɗinkin Duniya, mun kira mata irin su Halima Dangote, su Laila Uthman, su Amina Abubakar, su Munira Tanimu Sule, ga su nan dai da yawa mun kira su, sun zo kuma sun nuna wa matanmu cewar tunda har su ma suka yi, to ke ma za ki iya. So su ne irin matan da muka kikkira. A maza kuma akwai su Abubakar Suleiman, shine MD ɗin Sterling Bank. Maza dai ga su nan da yawa waɗanda sun yi fice ɗin, duk an kikkira su sun yi magana. Muna kan social media, duk wani social media, duk wani app na social media wata muna kai, kuma muna yaɗa duk abubuwan da muke yi a koyaushe. Muna zaune ma, in ana zaune ana aiki a ofis ɗin nan, zaka ga mun ɗau bidiyo mun yi mun saka. Eh, ƙwarai da gaske. A yanzu haka ma muna yin aikin. A lokacin da muka fara shi, aiki ne da muke yi da British Council. Mun yi training ɗin wanda muka fara ya ba mu ƙalubale, mun yi training ɗin mutum 1,000 a cikin Kano akan basic digital literacy. Project ne wanda ake son a janyo kowa ya koyi harkar kimiyya da fasaha, har mutane da mata da maza da mutane masu special needs.
So wannan ya ba mu ƙalubale sosai saboda a lokacin ne muka fara harka da kusan kowa da kowa, a ce ka janyo kowa da kowa. So daga venue ɗin ma inda za a yi taron, shi ma sai ka nemo inda duk wani wanda yake da special need zai ji daɗin zuwa. Daga me za ka koyar, ya za su ɗauke shi, idan sun gama me za su yi da shi. Abu ne wanda ya kawo mana ƙalubale sosai. To amma kuma alhamdulillahi mun gano yadda abin yake. Yanzu ma muna akan gaba na biyu, za mu ƙara training ɗin mutum 800 a ƙauyukan Kano ma. Kira da zan yi ga matasa shine a ci gaba da haƙuri, a kwantar da hankali, a gina kai. Kullum a ci gaba da neman ilimi. Shi ilimi kogi ne, kuma kullum idan ka tafi neman sa sai ka koyo wani sabon abu.